إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu albarka na wannan masallaci, ko ‘yan uwa da suka halarta daga wuri daban-daban, wannan fuskoki masu albarka, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Dr. Tukur Adam, ɗan uwa kuma aboki, bisa gayyata da ya yi ta cewa mu zo mu haɗu da wannan fuskoki masu albarka, kuma na gaba zan kasa amsawa ba saboda tare da aka yi batun yau ba, amma in dan abin da zan ce ne, ni na san duk abin da zan gaya maku zai faɗa maku abin da ya fi shi. Sai dai kawai yan uwantaka ta Musulunci da zumunci da a ga fuskokin juna, da kuma shi ɗan adam koyaushe yakan so ya ga baƙuwar fuska. In ba don haka ba, in dai dan abin da zan ce ne, na tabbatar ya sha faɗa muku shi, ya sha karantar da ku shi. Saboda haka abin da zan faɗi, kar ku yi tsammani wani abu ne sabo. Abin da za mu tattauna a kai da ku, tunda matsala ce da take cikin waƙi, wato cikin al'umma, tattaunawa za mu yi bayan na gama presentation ɗin abin da zan faɗi, to kowa ya ƙoƙari ya jotting, sannan kuma mu ba da lokaci mu ji daga gare ku ƙarin waɗannan abubuwa da za mu tattauna kila da suke gudana cikin al'ummarmu, ya za a magance su, ya za a shawo kansu, ya kuma za a nisance su. Saboda haka kar ku yi tsammanin wani abu za ku ji sabo. Na san ni kaina gaban ɗaliban ilimi nake a nan, dama na da haguna da gabana, kila har da bayana. Saboda haka kar ku yi tsammanin za ku ji wani abu sabo. Topic ɗin da za mu tattauna shine magana kan sihiri da illolinsa a cikin al'ummanmu a yau, wato asihiru dararuhu wa atharuhu fi waƙi umma, sihiri da cutarwarsa da yakan yi da irin tasirin da yakan yi a cikin al'ummanmu a yau. Wannan shine topic ɗin. Na san da jin wannan kowa zai buɗe ƙwaƙwalwarsa, zai ce shi ma ya taɓa jin wani abu kaza na sihiri, ko an yi ma wani, ko kuma shi ma abin ya taɓa shafar shi, ko kuma ya taɓa karantawa bayanin sihiri. Saboda haka nake so akwai yan abubuwa kamar guda tara da za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a hankali, a taƙaice kamar da na gaya muku, ku za ku ƙara mana bayani. Abu na farko shine haɗarin yaɗuwar sihiri a cikin ƙasarmu, da ma ba ƙasarmu kaɗai ba, a ce duniya ga baki ɗaya, irin haɗarin da yake haifarwa. Abu na biyu shine nau'o'in sihiri. A shi sihiri haƙiƙa ne kuma iri ne daban-daban, ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa da aka zo definition ɗinsa ma malamai suke ta kai kawo, yaya za a yi definition ɗin shi, wato sihiri. Abu na uku shine haɗarin jema ɗan sihiri. Ka ɗau ƙafarka ka taka ka je wurin mai sihiri, irin haɗarin da ke tattare da wannan za mu tattauna, kusan ya kasu kashi uku shi haɗarin. Sannan na huɗu shine hanyoyin da 'yan sihiri sukan bi don su ribace ƙwaƙwalen al'umma, su ga sun ja su, sun shigar da su cikin wannan tarko nasu, sun halaka su. Na biyar, alamomin da ake iya gane ɗan sihiri. Akwai alamomi da malamai suka yi bayani, in ka san su za ka iya gane wannan ɗan sihiri ne. Abu na shida shine sababin da ya sa sihiri ya yaɗu a cikin al'umma. Me yasa sihiri ke yaɗuwa, ake ta fama abin kullum malamai na wa'azi amma sun kasa kakkaɓe harkar sihiri cikin al'umma? Abu na tara shine haddin da ya kamata, mene hukuncin ɗan sihiri inda ana shari'a irin ta Musulunci, me za a yi ma ɗan sihiri inda ana shari'a irin ta Musulunci, me za a yi ma ɗan sihiri? Na takwas shine rigakafi. Yaya za ka yi ka samar da rigakafi tsakaninka da sihiri ko kuma mai sihiri? Na ƙarshe, Ma iya cewa magani ba fata ba, bisa ƙadara ta Ubangiji in ya auku, to ya za a magance shi? Waɗannan abubuwa su ne za mu bi su a hankali, ku ji, ba wai ku ji cewa a'a ni ne kaɗai na gaya muku ba, ku ji kila kuna da ta cewa a kowane point. To muƙaddima da farko sai mu ce alhamdulillahi alqadir ala kashfi su'i wa bur'i saqim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine yake yaye duk wani abu mara daɗi kuma shine yake warkar da mara lafiya. Wa salatan wa salaman ala Muhammadin alladhi wahada Allah wa tabarra'a min kulli sanamin wa ala alihi wa sahabati wattabi'ina almusta'inina billahi min kulli alamin. Amma ba'd, sai mu ce ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa. Wannan kalma ita ce duk wani mai wa'azi na farko da na yau, annabawa, manzanni gaba ɗaya sukan gaya ma al'ummar su ku ji tsoron Allah, domin shi jin tsoron Allah shine makami na dukkan samun arzikin duniya da lahira. A taƙawa, ita kuma taƙawa ba riga ba ce. Malamai suna fassara ta da cewa ita ce imtithalu awamirillah wajtinabi nawahihi, kai ƙoƙari ka bi dokokin Allah sau da ƙafa kuma ka nisanci hane-hanensa. In Allah ya azurta ka da wannan abubuwa biyu, to kai ne muttaki. Allah ka sa mu cikin masu taƙawa. Ku sani shi sihiri, ‘yan uwa, wata cuta ce mai haɗarin gaske, kuma ta yaɗu tsakanin maza da mata na al'umma, tsakanin talakawa da masu kuɗi, har wa yau ma iya cewa tsakanin jahilai har ma da masu ilimi, wasu marasa lafiya wanda aƙida ba ta ratsa su ba, harkar sihiri ya shiga cikinsu. Har wa yau sihiri ya yaɗu cikin masu lafiya amma masu neman wani matsayi. Har wa yau ya yaɗu cikin mutane masu matsayi amma masu son wata kujera, kujerar da yake yana son wata wacce tafi wannan. Ita kujerar ɗaya ce, amma wane na so, wane na so, Tanko na so, Habu na so, eh? To sai ka ga anan ana ta harkar sihiri domin a samu a hau wannan kujera ɗin. A irin wannan masu neman wannan su ma sihiri ya yaɗu cikinsu. Hakanan har wa yau cikin masu mulki, shugabanni wanda Allah bai taimake su, ko mu ce shaiɗan ya rinjaye su da rashin tauhidi, su ma kakan sami sihiri ya saɗaɗa ya shiga cikinsu. Kai, sihiri ya shiga cikin al'umma, ma iya cewa game garinta da kuma keɓaɓɓunsu. Muka ce game gari jahilai marasa ilimi, wani lokacin har ma masu ilimin, illa ma rahimallahu min ibadihil mu'minin, sai wanda Allah ya yi marahama daga cikin bayansa muminai, su ne kaɗai za ka ga suna kuɓuta daga sharri da fitina na sihiri. ‘Ya'yan uwa, sihiri haɗarinsa babba ne. Sihiri haɗarinsa matsala yana shafar aƙida ne. Haɗarinsa yana shafar individual na al'umma, sannan yana shafar family, wani lokacin ma yakan shafi society gaba ɗaya. In an sihiri kaga kusan duk al'umma ta rikice in ba a yi taitayi ba. Sihiri yana yaɗuwa cikin al'umma kuma ya mata tasiri in ba Allah ya tsare ba. Ya ‘yan uwa, tunda haka ne ya kamata, ya dace ga al'umma su tsaya su san wannan cuta yadda take ɓanna a cikin al'umma da kuma yadda za su magance ta. Domin shi sihiri ana fakewa da sunan za a yi magani na lurura na cuta, sai a saɗaɗa a shiga cikin harkar sihiri. Akan yi amfani a ce za a ba da magani don a sami wani matsayi, sai a shiga cikin harkar sihiri. To illa sihiri, ‘yan uwa, matsalar shi na taɓa aƙida kai tsaye, yana taɓa addini, wani lokacin ma yana tafi da addinin gaba ɗaya. Babu shakka cutar sihiri wato ta fi cuta ta gangar jiki, domin shi sihiri yana taɓa aƙida, yana taɓa zuciya, ɓangaren imani kenan. Shi yasa cutarsa ta fi cuta ta gangar jiki. Yau larura ta same ka, larurar ciwon kai ko ciwon zuciya ko hanta ko ƙoda, za ka tafi wurin likita, kuma Ko da zai zama wannan cuta hanyar ajalinka, in kana da imani ka tafi lahira, ana fatan za ka shiga aljanna. Amma in ka sami cuta ta sihiri, ka yadda da sihiri, ka je wurin mai sihiri ya maka sihiri ma wani, ko kuma kai kankan ka nemi a yi maka, to duka dai wannan in ka yadda da wannan sihirin, mutuwa ta same ka a wannan yanayin, to gaskiya in ba sa'a ba kai da aljanna faufau. Ashe kun ga wannan cuta tasirin ta ba kaɗan ba ne. Sannan sihiri yana illa har a rayuwar duniya, mutum ya susuce, ya zama wani soko, ya zama wani gashi nan dai shaka tafi. Sannan wanda aka yi sihirin, in ya yi tasiri a kan shi, shi ma yakan iya samun matsala har a rayuwar shi ta duniya. To sannan kuma kaga ya taɓa masa aƙidarsa da addininsa, ya taɓa zuciya, saboda haka sai ya illa duniya da lahira. To tun da haka ne, ashe ya zama wajibi gare mu, mu wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ko masu ƙoƙari mu ga mun zama salihai musulhai. Kun san salihi shine nagari. To in ka zama salihi bai tsaya nan ba, ana so ka zama muslihi, ma'ana gyararre mai ƙoƙarin gyara wani. Salihi muslihi, gyararre mai ƙoƙarin gyara wani. To muna so Allah ya saka mu cikin gyararru masu ƙoƙarin gyara wasu. To a wannan fage ya zama wajibi a gare mu ɗaliban ilimi da wannan al'umma ta manzo, mu tashi mu samar da kariya ta musamman ga wannan addini namu dangane da farmaki da ake kawo masa ta wannan ɓangare na sihiri. Mu tashi mu faɗakar da al'ummanmu wannan al'amari wanda yake shafar rayuwarmu da addininmu, wanda ke shafar duniyarmu da lahiranmu, musamman wannan zamani da muke ciki wanda 'yan sihiri da 'yan dabo da 'yan damfara da wanda ake kiransu da jalun, maƙaryata, suka yi yawa a cikin al'umma da sunan ba da magani ga marasa lafiya da warkar da su. Wajibi ne mu riƙa tattauna wannan matsala. Lokacin da dokta ya ce za mu tattauna wannan matsala, daɗin da na ji cewa za mu yi magana tare da 'yan uwa masu ilimi. Abinda zan faɗi, buɗe ƙofa zan yi, ku kuma sai ku ƙara bayani. Ya 'yan uwa, muka duba abubuwan nan, za mu bi su kamar yadda na ce. Na farko, definition na shi ta wato sihiri da malamai suka yi a Larabci, suna cewa suna kiran shi da alkhida. Wato khida shine ka iya cewa ha'inci ko yaudara, watan wani abu da za a yi haka a ruɗar da kai, a rikitar da kai. Wani lokacin suna cewa wato ma'anarsa shine a wato wa kullu mulatifin wa daqqin ko wa daqqin wa khafiyin sababuhu, duk wani abu da za a yi shi a ɓoye, ba ƙarara ba za a fito a yi shi, domin masu sihiri ba su cika yin sa a fili ba. Duk ɗan sihiri za ka ga in yayi gida, jama'a suka zo wurin aka gane, sai ya tashi ya koma gaba. Idan nan ne yana nan gidan aka yi jama'a, sai ya tashi ya sayar da gidan, sai ya ƙara koma can gefen gari, kuma ya koma can ƙauye, saboda harka ce ta damfara da harka ce ta rashin gaskiya. Idan ka je kasuwar Kurmi a nan Kano, ɓangaren sai da littattafai na Larabci, to akwai hadda na sihiri da ake sayarwa. To masu sayar da su, sai ka je a ɗan ɓoye haka, ka ɗan ƙwanƙwasa mashi cewa da Allah irin 'yan littattafan nan, ba za ka gansa an baza su a fili ana sayarwa ba. Kaga da harka ce ta me? Wato harka ce ta rashin gaskiya. Masu sai da su a ɓoye suke sayarwa, masu koya sihirin ma da ɓoye ake shi. To malamai suna cewa ma'anar shi shine uqadun wa ruqa wa kalamun yatakallamu bihi aw yaktubuhu sahiru aw ya'malu bihi shay'an yu'athiru fi badani al-mahsuri aw qalbihi aw aqlihi min ghairi mubashara. Abin da ake ce ma sihiri a mahanga ta shari'a ta Musulunci, wani ƙulle-ƙulle ne da akan yi da wani tofe-tofe da wani zance da kila ba kowa ke gane shi ba, ko wani rubutu da aka rubuta, mai sihiri ya rubuta, wanda sai shi zai gane, shi yake aiki da shi. Kuma in yayi, akan yi magangar jiki in Allah ya so, don ba abin da ake yi ya yiwu Sai da yadda ta Ubangiji. To yakan yi tasiri a gangar jiki ko a zuciyar wanda aka yi ma ko kuma a hankalinsa. Allah ya tsare mu. Point na farko, yaɗuwar sihiri da 'yan sihiri da 'yan dabo da maƙaryata a duniya ga baki ɗaya, ba Najeriya ba. Wani mai bincike da ya yi, wato wani babban malami da ya littafin sai kira shi Alamu Sihir wa Sha'awaza na wato Umar Al-Ashkar, da ya bincike kan sihiri a duniya, ba Najeriya kaɗai ba, yake cewa abin mamaki, har ƙasashen da suke cewa sun ci gaba, sun waye, su ma sihiri ya yaɗu a cikinsu. Kamar Faransa, ya ce akwai, an yi bincike, kun san irin su Faransa, su America, irin su Germany, duk yadda za ka yi sai kai rijista. To sihirin ba irin namu ne nan kara zube ba. An bincike an sami 'yan sihiri wajen 30,000 a ƙasar Faransa. Kaga su kafirai ne kuma suna ma'ana sun waye. Wanda ya waye ai bai kamata a zauna a mai wani rufa'ida da wani dabo ba. To haka nan a Germany ita ma an sami 'yan sihiri wajen 80,000 a bincike da aka yi na hanyar, tun da su kamar da na gaya muku ba irinmu ne ba. 'Yan sihiri in yana yi ba amma san yana yi ba. To su can duk abin da za ka yi sai kai rijista, an san da zamanka, an san da me kake yi. To yake cewa abin mamaki, ga suna ma'ana sun waye, sun ci gaba, amma sai ka ga harkar sihirin na ya yaɗu a cikinsu. To idan a can haka ne, to ina ga mu Najeriya yanzu? Mu yanzu ba mu da wani statistic da wani lissafi da bayani, ko akwai shi a nan Kaduna, wannan yawan 'yan sihiri? Yawan 'yan sihiri, mu dai a Kano can ba wanda zai ce maka ga iya yawan 'yan sihiri. To kun ga 'yan sihiri suna nan, maza da mata, yara da manya, kowane da irin dabarun da suke suna shigowa su cutar da al'umma. To a Najeriya Allah kaɗai ya san yawan 'yan sihiri da muke da su. Sun yaɗu a cikin al'umma kuma kullum ƙara yaɗuwa suke. Don ma Allah ya sa ana wa'azi, ana karanta da al'umma, kuma kullum ana daɗa wayar da mutane su gane, su san meye ne sihirin nan kuma ya za a guje shi. Abu na biyu shine shi sihiri haƙiƙa ne, ma'ana gaskiya ne, kuma yana da tasiri. Sai dai wannan magana, abin da ya sa muka ɗauke ta a point, akwai wanda suke rushe shi, suke kore su kai ba wani sihiri kwata-kwata, babu shi. Wannan magana ba daidai ba ce. Manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a, magabata na ƙwarai, sahabbai kenan, tabi'ai, atba irin su Imamu Malik, duk sun tafi akan cewa sihiri tabbas akwai shi kuma haƙiƙa ne, kuma yakan yi tasiri, amma sai Allah ya so. Kun fahimta da kyau? Shi yasa ma za mu faɗi dalilai saboda mu kau da waccan fahimtar ta masu cewa babu shi. Ya ‘yan uwa, sihirin nan da babu shi, da ba gaske ba ne, ba za a sami hani daban-daban da ya zo a cikin Ƙur'ani da suna cewa kar a yi shi ba. Har wa yau da ba a sami narko da Allah ya faɗi da manzansa ga mai sihiri abin da za a yi masa ba, da irin uƙubar da a shari'ance inda ana shari'a za a yi masa. Inda ba gaskiya ba ne, adi ba za a yi wannan ba. So da yawa za ka ji an ce tsakanin miji da mata an yi masu sihiri sun rabu. So da yawa za ka ji an ce aboki da aboki yanzu ba a ga maciji. Har wa yau za ka ji ɗan kasuwa da kasuwancin shi abin ya lalace, ko ka ji an ce maka mutum da aikinsa ya bar aikin a rasa dalili, ya bari a yi da shi saboda harka ta sihiri. Ya ‘yan uwa, sihiri haƙiƙa ne. Musu a ce babu shi, wannan kauce manassoshi ne na Ƙur'ani da na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Nasi na farko wanda na tabbatar kun sha karantawa cikin Suratu Taha, Allah maɗaukaki na cewa: fa'iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi asak wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama tasna'u kaidu sahirin, innama sana'u afwan kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haifa ata. Waɗannan ayoyi da suka zo cikin Suratu Taha wanda suke ba mu kissar Annabi Musa alaihi salam, rikicin da ya sha da Fir'auna.
Kissa ce kun santa, doguwa ce, lokacin da Fir'auna bayan ya zargi Musa alaihi salam da cewa abin da ya zo da shi na manzanci da mu'jiza ba gaskiya ba ne, sihiri ne. Ya sa da kanshi ya yi shelanta da a tattaro mai ƙwararrun 'yan sihiri, ƙwararru fa wanda suke sun ƙware, sun shahara, su za a zaɓo masa. Kuma haka aka yi, aka tattara su da nufin za su zo su kunyata Musa alaihi salam, za su ƙure shi. Kuma haka aka yin, da aka zo a lokacin aka tattara su za a baje kolin sihiri. Annabi Musa alaihi salam, kun san kisar, aka ce wace rana za ya ce a sa ranar zina, ranar da ake ado, ranar biki, ranar da jama'a ke fitowa a zo a tattara. Ba magana ce za a ƙure shi ba. Aka zo bayan an taru a lokacin, aka ce ya fara sakin nasa a gani, ma'ana sandarsa, su suna ɗauka sihiri ce, ce a'a su fara. Sai gashi shine dandana Allah ya ce fa'ihiri ce, ce a'a su fara. Sai gashi shine dandana Allah ya ce fa'iza fa'ul, wato iza fujaiya kenan. Kwatsam sai gashi suka saki hibaluhum wa isiyuhum, igonsu da sandunansu suka sake su, sai ga su a wannan lokacin, wato annaha tas'a, sanda ce, igiya ce an sake ta, amma aka ga tana tafiya. Kaga an yi mai kenan? An yi sihiri. Shine aka ce yukhayyalu ilaihi min sihirihim. Ya takhyili shine ka riƙa ganin abin da ba haka yake ba, ka ga haka yake. Ga malam zaune sai ka ga yana tafiya, yana tafiyar sai ka ga yana tsaye. Shine takhyili, kwakwalwarka ta riƙa nuna maka abin da ba daidai aka san wannan. Wata rana wani ɗan uwa, wani mai sihiri a kasuwa ya baje kolin sihirinsa. Saboda zai fara zai abubuwan, sai ya ce to duk mai ƙaunan manzon Allah ya zauna ya rufe idansa. Shi wannan ɗan uwan sai ya ƙi zama, ya tsaya, sai ya fara karanta ayatul kursiyu. Sai ga mutum ya fara zazzare idanu, maimakon ya ci gaba da abin da yake sai ya fara zage-zage. To kai ko kai ɗan izala ne, kai baka zauna ba, kai baka tafi ba, kai baka. Da ya fahimci yanzu dai ya fara karanta ayatul kursiyu, watakila sihirin ba zai yiwu ba, sai ya ga tunda za a rikici sai ya tafi ya bar wurin. To kaga mai sihiri sai ya fara yanzu umarni na farko, duk ku zauna, kuna bin wannan umarni nashi, to ku rufe idan ku za a addu'a. To da za ku yi tawaye ku ci gaba da karanta ayatul kursiyu, abubuwan da zai fara yi na sihirin a gani ba zai yiwu ba. To wannan harkar ɗan sihiri kenan. A lokacin mutanen Fir'auna suka 'yan sihiri suka yadda sanduna suka fara motsi. A lokacin Allah yake ba mu labari da suka yi wannan, fa'aujasa fi nafsihi khifatan. Wannan shine mahallu shahid. Sai gashi Annabi Musa alaihi salam ya ji tsoro a ransa, ya so ya firgita. Kun ga da sihiri ba gaskiya ba ne zai tsorata? Kuma abin da igiya ce ga ta an ga tana tafiya kuma ba tafiya take ba, sanda ce tana tafiya, kaga an yi sihirin kenan ko? Kuma ya yi tasiri. Amma sai Allah ya ce ƙulna, muka ce la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne a sama, kai ne maɗaukaki, kai zaka ci riba, kai zaka ci nasara. Sai Allah ya ce wa alqi ma fi yaminika, yardar ko saki, jefar da abin da ke damarka, sandarka kenan, talqaf ma sana'u, za ta haɗiye duk abin da suka sana'anta ɗin nan na sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahirin, abin da duk suka yi aiki kaidi ne na ɗan sihiri, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, in ji Allah. Wala yuflihu sahiru haythu ata, duk ɗan sihiri baya cin nasara duk inda ya ɓullo. In kana da kandagarki, kana da askar, kana da wuƙar gindi da ka samu wanda annabi ya bayar, to ba yadda ya iya da kai. So domin haka Allah ya ce wala yuflihu sahiru haifa ata. Kaga ashe zai sihirin zai iya tasiri, amma ba zai tasirin ba sai Allah ya so. Kuma akwai abin da zaka Allah ya tsire ka daga tasirinsa. Hakanan Allah Maɗaukaki ya ce wa min sharrin naffathati fil uqad, daga sharrin masu tofi a cikin kulle-kulle. Ma'ana ka nemi tsari daga sharrin wanda ake neman tsari daga sharrin su, daga ciki mata 'yan sihiri. Domin da in ka je tafsirin ayan nan za ka ga an fassara cewa naffathat shine aka ce sahirat, mata masu sihiri wanda suke tofi.
A cikin ƙulli su ƙulle su sihiri. To waɗannan sai Allah ya ce ka nemi tsari daga sharrinsu. Ashe da babu shi, Allah ba zai ce a nemi tsarin ba kenan. Kore sihiri a ce babu shi ba gaskiya ba ne. Har wa yau ya zo a cikin wato manzo sallallahu da ya faɗi manya-manyan zunubai guda bakwai, mubiqat, manya-manya shirga shigan zunubai. To da ya jero su, na biyu sai manzo sallallahu ya ce shine sihiri. A cikin hadisin nan da annabi ke cewa istanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai masu halakawa. Qalu, sahabbai suka ce, wa ma hunna ya Rasulallah? Qala ashirku billah wasihiru, shine na biyu, wa qatlul nafs allati harrama Allah illa bil haqq, wa aklu riba, wa aklu malil yatim, wa tawalli yawm az-zahfi, wa qasful muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. To muhallu shahid dai, daga shirka sai me? Sai sihir. Ku nisanci sihiri, ku nisanci sihiri. A shaida ba shi ne ba zai ci a nisance shi ba. Shi yasa kenan sihiri wato babban illa ne kuma matsala ne. Shi yasa annabi ya lissafa cikin manya-manyan zunubai masu halaka bayi. Ya ƴan uwana musulmi, har wa yau hadisin Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda, hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ɗubba hatta innahu la yukhayyalu ilaihi. Wata rana amma annabi sihiri har ya zama ya riƙa jin abubuwa ba daidai ba. Qad sana a wannan sihirin yake cewa annahu qad sana a shay'a wa ma sana'ahu. Annabi sai wani abu kuma ashe bai yi shi ba. Aisha uwar muminai matarsa ce, tare suke, ta san halayyar manzo. Wa annahu da'a rabba, ta ce ana nan sai annabi ya roki ubangijinsa. Sun maƙala, sannan ya ce a sha'arti annallaha qad aftani fi mastaftaituhu fi. Ya ce ya Aisha, shin baki ya kika ji abin da na roƙi Allah ɗin nan fa ya amsa man roƙona? Faƙalar Aisha uwar mumine ta ce a wannan lokacin, wa ma za ka ya Rasulallah, menene ne ka roƙe shi, me ya amsa maka? Ƙala, sai ya ce ja'ani rajulani, wasu mutane ne biyu suka zo man. Yana nufin mala'iku, wata ruwayar aka ce malakani, mala'iku biyu suka zo manzo sallam a wannan lokacin. Ya ce fajalasa ahaduhuma inda ra'asi wal akharu inda rijili, ɗaya zauna daidai kafata, ɗaya zauna daidai kaina. Ya ce mutane, a wata ruwa ya ce mala'iku biyu. Faƙala ahaduhuma li sahibihi, ɗayan mutanen ya gaya ma ɗayan ya ce ma waje rajuli, me ya sami wannan bawan Allah ɗin, me wato suna nufin me ya sami manzo? Qala al-akhar, sai ɗayan yake cewa maɗububun, ai sihiri aka yi masa. Kuna ganewa? Sihiri aka yi masa. Ƙala, sai ya ce ma man ɗabbahu, waye ya masa sihirin nan, waye ya masa? Ƙala, sai ɗayan cikinsu suke tattaunawa, suke discussion, kuna fahimta da kyau? Sai ce Labidu bin al-Asam. Labidu bin al-Asam, malaman sharin hadisi suka ce wani bayahude ne a Madina. Yahuda suka haɗa kai da shi, suka sa ya san yadda zai kulle kulle ma annabi sihiri. Sai ga shi biyan nan da suka zo wurin manzo, mala'iku suna tattaunawa, annabi na ji, ɗaya a kansa, ɗaya a ƙafarsa, suna tattaunawa. Ce ai wannan ba yahude ne ya yi masa sihiri. Ƙala, sai ce fi ma za, a cikin me masa sihirin? Ƙala, ya ce fi mushɗin wa mushaɗa, a cikin kum, ai an san kum na taje kai, sannan da kuma gashin da ya zuba da aka taje ɗin. Ka san ka tsefe kanka da gashi, ana samun wasu su faɗi a ƙasa ko? To wannan da ya faɗin shi ya ɗauka. Sannan kuma ya ce wa jufi ɗala'ati zakarin, da wato huda ta dabino, cikinta aka haɗa da gashin aka je aka haɗa. Ƙala, sai ce fa aina huwa, a ina ne aka saka shi, yana ina inda ake sihirin ko inda aka jefa shi? Ƙala, sai ce fi zarwana, wa zarwanu bi'irun fi Bani Zuraiqin. Ya ce ai yana cikin wata rijiya ta wasu mutane da ake ce masa Zarwan. Wani wato wata rijiya ce ta Bani Zuraiqin a garin Madina. Kun san akwai Yahudawa, akwai Yahuda na Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza.
To a cikin rijiyoyinsu, irin tsofaffin rijiyoyin nan, a can aka je aka jefa shi. Qalat Aisha, Aisha sai take cewa sai Annabi zai ce fa'ataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wancan yar suna ta tattaunawa ne tsakaninsu, Annabi ke ji. Ina aka yi sa sihirin? Wuri kaza. Waye sihirin? Wane ne ya yi shi? Shi kuma Annabi na ji. To sai Aisha take ba mu labari da ga Annabi ya ji wannan, sai ya tashi, sai ya tafi wurin fa'ataha, ya je mu wannan rijiya kenan, sallallahu alaihi wasallam. Thumma raja ila Aisha, sannan ya dawo wurin uwar muminai, Allah ya kara mata ya dafa kala ya ce wallahi laka anna ma'aha nuqa'atul hinna. Wallahi da na je na tarar da ruwanta, kai ka ce wato lalle aka kada, baki kirin, babu kyan gani, ruwan rijiya kenan. Sannan walaka ya ce walaka anna nakhlaha ru'usu shayaɗi, kuma dabinai da suke a wurinta kai ka ce kawunan shaidanu ne. To a ciki suke. Da na shiga intanet, ka san zabuwa duk ana sharhin abu, ana haɗa su da hoto. Wani mauƙi'i na wani malami, sai aka fitar da hoton kamar kan mutum, amma kan babu kyau, da wasu idanu da kwal da kwal haka, wai ana wasafa yadda wannan ru'usu shayaɗin suke. Ina fata kun fahimta. Da ana so a wasafa mana yadda abin yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wannan a rijiyar. Ƙala, sai Aisha ta ce fa qultu lahu ya Rasulallah halla akhrajtahu, ya Rasulallah, ina ma a ce ka fito da shi, tunda ka ga inda sihirin yake, ka ga inda aka yi shi. Ƙala, sai ya ce amma ana, aini yanzu ya Aisha, faqad shafani Allah, Allah ya warkar da ni. Wannan mala'iku da suka zo da na roƙi Allah ya karɓa addu'a ta, sun zo sun man abin da suka yi man na ruƙiya, Allah ya warkar da ni. Saboda haka fakarihtu an athira ala nasi minhu sharra, sai na ji tsoron in fito ma mutane da wani abu na shari, domin na fito da shi wasu ka gani. Ka san ɗan adam ko? Kamar yanzu abubuwan da ake da sunan waya a faɗi duniya ta ji, ni a gani na da za a daina faɗi da shi yafi. Ko ba ku gane ba? Ai wani abu na barna sai a ce za a zo a ɗau hoto kuma za a yaɗa a duniya. To wani na ji zai ce bari shi ma je ya gwada, bari ya je ya gwada wannan abin. Annabi sallallahu ya ce ban fito da shi ba dan ka in yaɗa sharri. Yana cikin wannan rijiya. Masu sharhi ma suka ce daga baya Annabi sallallahu ya sa an binne rijiyar, kada ma wani ya je ya ce zai gwada buɗewa. Haka ya kamata duk abu na sharrin Allah ya tsare ka daga gare shi, abu na fitina ya tsare ka, ka kulle shi, kada ka gaya ma kowa, balle ka yaɗa shi har ma wani ya ce sai ya koya. Yanzu abubuwan da ake da sunan ko koya ilimi, da sunan fina-finai, da sunan waye, wasu yaran ba daga nan suke lalacewa ba, daga nan suke koyan abin da suke koyo. Irin yadda za a zo a nuna ga yaro ya tsallaka gini, ya yi waye, ya ɗau bindiga ya tsallake, wai da ana so a nuna shi jarumi ne. Daga nan wani zai ce bari ya gwada shi ma. Saboda haka a ƙarƙashin hadisin nan akwai abin da ya kamata mu lura da shi. Duk abu na sharri in Allah ya tsare ka da shi, kulle shi kawai, ƙarfe shi. To muhallin shahid da ayoyin da muka kawo da wannan hadisi, muna so mu gaya ma 'yan uwa cewa sihiri gaskiya ne, yakan yi tasiri in Allah ya so, sai dai kuma Allah yakan kare bayan Allah a kai. Wanda suka yi ƙoƙari su kore sihiri, musamman wanda aka yi ma Annabi, sun ce ai annabin an ce an mai sihiri za a ce sihirin ya taɓa risalarsa. Malamai suka ce a'a, kwata-kwata sihirin da aka yi ma Annabi bai taɓa hankalinsa ba, bai taɓa manzancinsa ba, ya taɓa wani abu daban na mutuntaka shi, kuma Allah ya kawo mashi da shi, ya warkar da shi. Saboda haka ba za a kora wannan dan Annabi manzo ne, wai in an tabbatar da shi to ai wannan ya taɓa manzancinsa. In ka ce kuma ya taɓa, ka iya cewa to akwai wani abu da Annabi bai isa da shi ba. Ba haka ba ne yan uwa, Allah ya sa mu gani. Point na uku shine shi sihiri, yan uwa, nau'i nau'i ne daban-daban, yana da yawa dangane da tasirinsa ga mutane ko kuma wanda aka ma sihirin. Na ɗaya, akwai sihirin da ake ce mashi wato sihirin tafri, sihirin rabawa, rabawa tsakanin masoya, rabawa tsakanin abokai, rabawa tsakanin masu mu'amala. Wannan shine Allah ke ba mu labari cikin Ƙur'ani cewa fa yata'allamuna minhuma Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Da wannan sihirin suke koyan abin da za su raba tsakanin miji da matarsa. Wannan sihiri nau'i ne mai zaman kansa. A je a yi ƙulle-ƙulle, ka ga miji yana jin matarsa tana wari kamar jaɓa, ko kuma ita ta riƙa ganin shi kamar jaki, ko kuma ta riƙa jin shi yana wari shi ma kamar wani, ko ta gan shi kamar kare, ko ta gan shi kamar zaki, ta gan shi wani gaba ɗaya a yi zama ya daɗi ya ƙi. Saboda mai? An yi masu sihirin tafriq, an raba tsakaninsu. Wannan sihiri ne mai zaman kanshi, Allah ya tsare mu da shi. Na biyu suna cewa akwai sihirul ataf, shine allazi sammahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tiwila. Sihiri na shi kuma a sanya so ya wuce gona da iri, so ya zarce, a sanya so ya wuce yadda ya kamata a yi so. Ka san so yana da limitation, to idan ya wuce ka'idar shi shari'a, ya wuce kuma yadda shari'a take so. To shi kuma wannan matsalar shi kenan, wanda shi ne Manzo sallam yake cewa inna ruqa wa tama'ima wa tiwilata shirkun. Hadisin Imamu Ahmad, hadisin Abu Dawud. Wato lallai Annabi ya ce ruqa, tofe-tofe da ake na wannan kulumboto, a zo da kan mage ko kan jaki ko wani abu na wani ƙwaro ko wani tsuntsu, a yi laya, a yi tofe-tofe a ciki. Tofe-tofen ba a kira sunan Allah ba ko ta addu'a da Annabi ya faɗi, sunan aljanu a tofa kulle, ko kuma tama'im, layu da akan ɗaɗɗaura ba wanda suke da Ƙur'ani ba, da kuma tiwila, shine abin da za a yi a sanya so ga mai so sanya wuce inda ake so. Dukkan sa Annabi ya kira su shirka ne, shirkun. Hadisi ne ingantacce wanda yake Manzo sallam ya nuna yin haka shirka ne. Da aka ce ruƙa, kar ka ce ruƙiya shar'iyya, a ruƙiya wacce take shirkiya bid'iyya, wacce mai ita ba zai faɗi sunan Allah ba, ba zai faɗi wata addu'a da Annabi ya koyar ba, a'a, zai zo da wasu maganganu ne wanda ba a san su ba, ko ya kira sunan aljanu, ko ya kira su ya dam da ya ilu, ya kaɗafa ya ilu, ya harba ya tsilu, haka suke kiran abubuwan su yi su tofa. To waɗannan shirka ne. Saboda haka irin wannan da za a yi mata ka so ta sanya zarci, ko ita ka yi mata ta so ka san da ya wuce, saboda son ya zama irin wannan yanayi, ka zo da ko kuma ta zo da abin da zai zama cewa a daidai lokacin kana mata abin da bai dace ba. Akwai wanda za ka ga don san matar shi baya komai sai da izininta, albashin ya karɓo sai ya miƙa mata. Aya kuke dariya? In ɗan kasuwa ne shi, bai da ta cewa, bai da komai sai da take, saboda tsananin so. Yana halan ne ya ƙara aure, ta ce a'a, ya ce shi kenan ba zan ƙara ba, zan kaza a'a, zai ma 'yan uwan shi kaza a duk komai, saboda bala'in so, saboda twila an riga sai a ce ai wannan mata ai ta shanye shi, haba ai sai da ta da Alhaji. Allah ya sauƙaƙe. Wannan sihirin shi ma sihiri ne kuma illa ne, matsala ne. Kamata ya so ya zama kar ya wuce yadda shari'a ta ce. Ka so abin da za ka so gwargwado, kar ka so abu sama da yadda shari'a take so. Har wa yau ‘yan uwa, na uku shine suna cewa sihirin takhayyul, sihiri na shi kuma wanda muka fara bayanin shi ɗazu, wanda yake malamai suka ce shine ka an yara shay'a thabitu mutaharrikan wal mutaharriku sabitan. Abu ne yana zaune ko tsaye sai ka ga yana tafiya, yana kwance sai ka gan shi tsaye, abin ba kanka yau ba sai ka ga yana yau kanka. To amma sihiri kawai ana zaune lafiya kai sai ka ce ga wasu abu nan sun yo kanka, ko ba komai, kai ne kawai aka sihirce a dan a hana maka zama lafiya. Ana tafiya mutane na yin nan, kai sai ka ga kanka sukewa. Eh, abin da yake zaune a sa ka riƙa ganin tafiya yake, abin da yake tsaye kuma kai ka wanda yake kai a tafiye kuma ka ga tsaye yake. To wannan sihiri ake kiran shi sihiru takhayyul. Irin shi ne wanda mutanen Fir'auna suka zo suka so su yi ma Annabi Musa, Allah ya kiyaye shi kuma ya sanya tashi sandar duk ta haɗe nasa sanduna ɗin. Shine sihiru takhayyul, Allah ya tsare mu. Na huɗu shine sihirul khumul, sihiri na shi kuma a sa ka zama wani sususu, Shiru, baka magana da mutane, baka shiga jama'a. Akwai wani bawan Allah unguwarmu, Malam Musa, yana nan da rai. Yau ya fi kusa shekara 10. Ɗan kasuwa ne da yana irin harkar gwangwan, mutumin kirki, kowa san shi a kasuwa. Kawai aka ce an masa sihiri. Yanzu yana na a gida, bai fita, bai ma kowa magana, bai da masallaci yake zuwa, masallacin man zai daina zuwa. Yana gida zaune, baya cewa komai. Wallahi abin sai ka tausaya, kuma mutumin kirki ne, da kullum yana sahun gaba a sallah. A kasuwan mata su wani bin shine limami. Aka ce sihiri aka yi mashi, shikenan ya zama bai so ya ɗau hanyar da za shi kasuwar. Da kasuwa ce bai zuwa, ya dai unguwa. Ana nan ma gaba ɗaya gidan ma bai so ya fita gidan shi, kuma bai ma kowa magana. To wannan shine sihirul khumul kenan. A sa ka zama ba ka son shiga jama'a, so kai dai shiru, ba ka son magana, kwakwalwarka kai haka dai ta zama kawo wani susuce. Dan Allah, akwai alhaki ko babu? Ko ba a tambaye ka wannan wanda ya wannan da alhaki ko babu? Kawai mutum ka ɓata mashi ƙwaƙwalwa da hankali da yana harkokin shi, kawai ya koma bai iya komai. To wannan sihiri shi ma sihiri ne daga cikin nau'o'in sihiri wanda yake ɓata ƙwaƙwalwa, yake ɓata ɗan adam. Wannan kaɗan kenan, ‘yan uwa, duk ɗan tattaɓawa nake, ku za ku cika sauran. Point namu na huɗu shine shi sihiri yana wato yana cikin nawaqidul Islam, yana cikin abin da yake rushe musulunci. Sihiri, yan uwa, matsalar babba ce. Ka san akwai abubuwa da za a yi a ce mutum yana nan a da'irar musulunci bai bar shi ba. Akwai abin da za a yi mutum a ce ya fita gaba ɗaya, kamar riya. Kagare yana nan musulmi ne ko, sai dai a ce ta rushe masa aiki. Ko kuma ka rantse da rawanin babanka misali, ko ka rantse da su tannatsa, su aradu, su waye, kana nan musulmi, sai dai ka yi shirka karama. Amma sihiri, malamai suka ce yana cikin abin da wanda ya yi sihiri ko ya aikata sihiri, malamai suka ce yana iya zama kafirun khalidun mukhalladun finnar, kafiri ko mai dawwama a wuta. In ya mutu bai tuba ba, zai dawwama cikin wutar jahannama. Domin Allah Maɗaukaki ya faɗa mana Yahudawa wanda Allah ya aiko Annabi Musa zuwa gare su, suka bi Annabi Sulaiman alaihi salam, suka bijire ma risalar shi Sulaiman ɗin alaihi salam, suka tafi suna koyan sihiri kuma suna aiki da sihiri. Allah ya gaya mana sun kafirce. Allah ya ce wa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, suka bi abin da shaidanu suke karanta masu na sihiri na kafirci lokacin mulkin Sulaiman. Kaga da wannan malami suka kafa hujja, duk mai sihiri to ya mutu yana sihiri bai tuba ba, kafiri ne. Allah ya tsare mu. Point ɗinmu na biyar shine shi wato mai sihiri baya fa zama ɗan sihirin har sai an sami alaƙa ta ƙud da ƙud tsakanin shi dawa da shaiɗanu, sai ya kafirce ma Allah. Eh, duk ɗan sihiri kan ya zama ɗan sihiri to sai ya kafirce ma Allah. Ba zai zama yana nan akan hanya musulmi cikakke mai aƙida mai tauhidi, sannan ka ga cewa ya kama harkar sihiri kuma yana jin daɗin yin sihirin. Yanzu ne mana misali, wannan ɗan uwa ne kawai ya tsaya gaban mai sihiri na karanta ayatul kursiyu, sihirin ya ƙi ƙulluwa, sai da ya bar wurin, sai da ya gama ribata. To haka ɗan sihiri yake. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ba mu labari cewa su wato waɗanda suke shi mai sihiri wanda ainihin wato yu'allimu sahira sihira, mai koyar da sihiri, wato ɗan sihiri ya iya sihiri, innama huwa shayatin, shaidanu su ne suke koya ma 'yan sihiri sihiri. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Duk inda 'yan sihiri suke, to shaidanu ne suke koya masu sihirin. Ko wancan da na gaya muku ana so littattafai a kasuwar Kurmi, ko inda ake sai littattafai na wannan kundi ake kiran shi da su baru uwa wacece, suna da sunaye daban-daban. To za ka ga waɗannan duk harka ce ta shaidan a cikinsu. Saboda haka mai sihiri baya iya yin sihiri har sai ya kafirce da Allah mabuwayi da ɗaukaka, sannan sai ya nemi taimakon shaidanu. In ba haka ba, baya iya cin nasara. Muddin yana kan hanyar Allah, zai salloli biyar, azumin Ramadana, ya yarda da Allah, akwai tauhidi, to sihirin da ba zai yi ba.
Ba zai yi ba, dan harka ce ta shaidan, wani layi ne wanda sai an bar Allah yake yiwa. Shi yasa Allah madauki ke cewa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wato suna cewa su ba za su koyi da kowa abin da suke ba na wannan sihirin har sai sun gaya mu wanda zai koya mu fitina ne, kar ku kafirta, mu fitina ne, shedanu ne, abin da za mu koya maku nan kafirci ne, to kar ku kafirta. In sun ki, to sai a koya masu. Allah ya sauƙaƙe. Kamar yanzu masu sihiri da yaransu da suke koya mawa, za ka ga da farko ba sa saka masu jiki, ba sa sakan masu jiki su nuna masu kafircin. Za a faro da kaɗan da kaɗan, 'yan abubuwa kaɗan wanda za a fara cewa in fa kana yawan zuwa sallar jami'i, abubuwan fa ba za su tafi ba. Idan kana yawan alwala, abin fa ba zai tsaya ba. Ko ba ku fahimta ba? Za ka ji ana to da wannan za a ɗan faro. Kaga yanzu ba cewa ka daina sallah ba, a in kana yawan zuwa sallar jam'i, kaga sallar jam'i za a fara hana ka. To ana nan ko ce in kana yawan taɓa ruwa, a hankali a hankali har a kai ka lokacin da gaba ɗaya ko a kai shi, Allah ya tsare mu. Domin na san duk wanda ya zo wannan wurin, muna magana ne ba dan kai ba, sai dan kai ma ka zama jakada na isar da wannan babbar cuta. Allah ya tsare mu da ita. Malamai suka ce hakika bincike ya tabbatar da tajriba. Kun san bincike akwai wanda za a yi shi practical, akwai wanda za a yi theory. To da theory din da practical duk an gwada ƙarara cewa 'yan sihiri da harkar sihiri baya tabbata sai an sami cikakka alaƙa tsakanin shaidanu da aljanu, shaidanun mutane da shaidanun aljanu, sai an sami alaƙa ta duk da kud. Bincike ya tabbatar da wannan. So da in ba a samu ba, abin baya yiwuwa, sai an sami wannan. Lokacin ina tuna mana yara irin wai magani na ko wai maganin ƙarfe ne ake cewa, wai za ka ci maganin ƙarfe sai ka je ka sa ruwa a irin wa take abin nan ɗin nan, yau kwatanniya sabuwa, sannan ruwan sanya kwana lokacin da ake bala'in sanyin nan. Kuna fahimta? Sannan ka je kai wanka da maganin wannan ƙarfen, sannan ka zauna tsirara ka huce, wato na ka bushe, sanyi na kaɗa ka kuma da asusu ba lokacin da ake bala'in sanyin nan. To dan Allah wannan azaba, wai duk wannan a matsayin maganin ƙarfe. To in ka gama, in har ka da abin ka gama ka ci, to fa za ka kafa maka dokoki. Daga cikin dokokin za ka ga cewa akwai magana fa kula da addini sosai. In dai kana kula da addini, to lallai ƙarfe zai kama ka. To kaga alamu ne na me? Na kauda kai daga hanya ta Allah da manzansa. Shi yasa za ka ga galibi masu harka wannan a ce ƙarfe bai kamawa, wuƙa, sanda, waye waye, to ba sa'a ba ka caje su wajen addini. Yana sallah biyar kan lokaci a cikin jama'a, yana karanta ƙur'ani, yana sallah cikin jama'a, ya san tauhidi, yana askar, da wahala. Harka ce ta in ba sa'a ba maguzancewa ne kawai ake. A hankali a hankali za a ta bin ka zuwa ce maganin ƙaho, shi ma a kafa maka dokokinsa. A zuwa ce maganin kaskaifi, maganin tsini, maganin kaudabara, maganin sa adin kullum magani. Ba ka da sauran zaman lafiya da kwanciyar hankali idan kana rayuwa ta gargajiya. Bari in gaya muku, wanda in ka ɗauki ƙul a'udhu bi rabbil falaki min sharri ma khalaqa, ma khalaqa, duk ya share waɗannan abubuwan. Ka ce ina neman tsari da ubangijin safiya, ba shi ta ce falak ba, min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da ya halitta. Ma ga malamin su karanta usul sun ce tana daga cikin alfazul umumi. Ma khalaqa, duk abin da ka halitta, ɗan adam sharrin shi ya shiga, sharrin aljani ya shiga, sharrin tsuntsaye ya shiga, sharrin ƙwari, sharrin namun jeji, sharrin ita sanda, duk wani sharri. Dan Allah aka baka za ka iya maganin abubuwan nan? Amma askar naka na safe, na maraice, bayan sallah, ka ce min sharri ma khalaqa, ka tsare ni daga sharrin duk abin da ka halitta, da wanda kake gani da wanda baka gani. To daga sadda yan uwa Allah ya azurta ka da musulunci, wallahi ka huta. Amma sai da kake rayuwa ta jahiliya, kullum cikin tashin hankali kake da neman magani, ko ba za ka iya neman maganin duka ba. Dan da ka gama wannan sai a ce ma ga wannan.
Da ka gama wannan, a mai da kai wannan. Haka za rayuwarka kullum ba kwanciyar hankali. Kuma ƙarshen sun aka tattara su, raba ka ne da addini, domin za ka daina sallah, za ka daina shiga jama'a. Allah ya tsare mu. To maganar da muke a nan shine, 'yan sihiri ba sa zama 'yan sihiri sai sun ƙulla alaƙa ta ƙudda ƙudda shaiɗanu na da da na yanzu, haka suke. Allah ya tsare mu. Saboda haka 'yan uwa, su 'yan sihiri wato suna kusanceceniya da shaiɗanu. Saboda me? Saboda su shaiɗanu ɗin ba sa nuna masu ƙauna da miƙa wuya sai su ma sun miƙa masu, an sami yarjejeniya. Ko ta ɓangaren aƙida, su rushe maka aƙida, ko ta ɓangaren wato ayyuka, ya zama cewa ayyukan da kake ya zama khayaliyan, duk abin da gashi nan, ko kuma a'a, ya zama abubuwa na haramun su sa ka. Kun san harkar sihiri, ka ji an ce mace abin da za ta je ta haɗa abin, sai ta samo irin abin al'adar na mata, da shi za a zo a haɗa maganin. Kowa ya san Allah ya kira wannan abin, me ya kira shi? Azan, ƙazanta, al'ada, jini na al'ada na mace, a ce da shi za a zo a haɗa maganin, kuma ƙarshen ta mijin za a ba ya ci ko ya sha ko a barbaɗa mashi. Allah ya sauƙaƙe. Da ido na wata rana wani ɗan uwa mun sallah asuba a masallacinmu, sai ya zo da ɗan wata ‘yar ƙwarya irin ta Fulani haka mai zane, ‘yar ƙarama an kifa ta, ya zo da ita masallaci. Muka gama sallah, sai ya ce, "Akar makalla, a kan hanya ne na zo a wata mararraba, he na ga wannan, ni kuma na sa kafa na halbarar da ita, sannan na ɗauko su, layu ne guda uku a ciki." Na ce, "Mu zo mu duba me." Na ce, "To kwance ɗaya mu gani." A lokacin ya kwance ɗaya, yana kwancewa sai gashi wallahi ayan nan ce, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillah." To zuwa an rubuta ta a baibai. Ka san rubutu haka ake ko? Ɗaya su ira, to shi an yi shi haka, ya kallo ƙasa. Sannan wurin wannan innahu ɗin an buɗa shi, an rubuta ya ha'un ɗin ya zama ƙato, an yi wani rubutu a cikinsa. Bismillahi mai ɗin ita ma haka. Hu ɗin duk inda da wani an buɗa shi an rubutu. Sannan kun san abin cutarwa? Wallahi billahi ba haya ɗanye a lokacin da aka wuri ɗanye, gashi nan an zuba a tsakiyar wannan takardar da aka rubuta wannan ayat alƙur'ani. Bai bushe ba. Sannan da barkono, shi kuma dandakakken barkono an barbaɗa akan ba haya. To dan Allah ku gayan wani kafirci ne wuce wannan? Kuma waye wannan layar kuke tsammani? Wanda ake ce ma ɗan iskan tasha? Ko wanda ake ce ma ɗan iskan unguwa? Wanda ake ce ma malam shi ne zai wannan rubutun, shi ya haɗa wannan. An zo an yi layi guda uku, kuma an kawo su tsakiyar mararraba an aji. To dan Allah ku ɗauki kawai aya ƙur'anin da ba hayan da aka zuba mata. Wannan kaɗai bai kai kafirci ba? Shehu Usmanu, Allah ya masa rahama, cewa yake yi kana kafirci ba? Shehu Usmanu, Allah ya masa rahama, cewa yake yi kana tafiya ka ga ayar ƙur'ani wuri mai najasa ba ka ɗauke ba, kana da ikon ɗaukewa, ka kafirta. Ka gani kana da ikon ka ɗauke, ka ga ba kai ka sa ba, amma ba ka ɗauke ba, ya ce ka kafirta. To ina ga kuma kai ka sa? Ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Al'umma mu wannan fa yana nan a cikin al'umma, kuma masu wannan su ake kira malamai. Ya je ya abin nan aji carbi mai ƙwaya 1000 nan waje ɗaya da wani ɗan yana mazurai, ana mai sallama na mm. Haka suke ba, suna nan har yau, suna nan cikin al'ummarmu. Kuma magana da ne ta farko, manyanmu masu mulki, 'yan siyasar mu son kujera ce ƙwaya ɗaya, amma mutum biyar suke so. To za a hana kowa sai kai? Sai ya je tare da wayewar shi fa da bokon shi da komai, ɗan boko malam waye, sai ka ga yana da alaƙa da 'yan bori, bokaye, 'yan sihiri. Da irin wannan malaman sai ka ji an ce in ka tafi daga nan za ka tafi kwana ta kaza. Ka san ba suka zama cikin gari ba.
Sai ka ji an ce kwana ta kaza kan ka je Abuja, ko kwana ta kaza kan ka je Neja, ko kwana ta kaza kan ka je Kano, ko kwana ta kaza kan ka je Maiduguri, ko ba haka ake bane? Sai ka saki layi, sai wato ka saki hanya da ake bi, ka shiga wannan lungun kai ta tafiya, sai ka je ka tare da shaiɗanin. Ko ba haka ake bane? Kuma suna nan ko ina a cikin al'umma. Wasu da kwanan nan waje aka ce ya tafi Nijar, Kanan ma duk bata isa ba, Najeriya bata isa, sai an ɗau tawaga an tafi Nijar, a can ɗan sihirin yake. Ba jama'a, ka ɓata imaninka, ka ɓata dukiyarka, ka ɓata rayuwarka, sannan ka sami abin da za ka samun. Ina jin ba ku taɓa ji an yi sihiri a kan saboda a ƙara kusanta Allah ba. Wai wani saboda yana zuwa masallaci da wuri a mai sihiri, ko kuma saboda yana kula da karatun Ƙur'ani. Sai dai ka ji an ce a saboda kasuwa ta haɗa su, ko neman aure, ko siyasa, ko ofis. Wannan duk ba duniya ba ce? Amma akan lahira wani yana ƙoƙari na bin Allah, a ce a mai sihiri dai da bi. Kun taɓa ji? To dan me neman lahira ba za mu yi gwagwarmaya sai ƙoƙarin neman duniya, kuma garin neman ido a je a rasa, garin neman gira a rasa ido? Wa iyazu billah. Ya ƴan uwa, wallahi daga cikin sharrin ƴan sihiri, amfani da najasa yana cikin ƙa'idarsu. Sai an sa ko a sa abinci ko a yi waye, ko yanzu wannan dai misali ne ku da ido nan na wallahi na gani.
To duka uku?
A'a, mu da aka kwance ɗaya muka gani shi kenan dama. Allah ya sauƙaƙe. Mu dai mu tabbatar da me aka yi. Na ce to a tattara a je a ƙone da ƙoƙon da layin gaba ɗaya. Sannan muka yi wa'azi, jama'a wan shekare ga abin da ya faru, ya kamata a ji tsoron Allah. Allah ya sauƙaƙe. Wannan abin da ya faru ya fi shekara 10. Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa, daga cikin sharrin 'yan sihiri su sa mutum ya auka cikin mubiqat, manya-manyan zunubai. Sai ya sa ka ya yi ji ya yi fasadi, ko a ce ba zai ci nasara ba abin, sai ya ji ya yi zina da yashi, wa iyaz billah, ko sai ya je ya yi zina da matar makwabcinsa, ko ita sai ta je ta yi lalata da wannan. Duk ba yana faruwa ba? Ai ta mamaki, me yasa abin ka ga a hankalce ma kyamar abin, amma ya je ya auka. An ka bincika, ba wai dan a wani abu ne aka kulla sana aka sa shi ci. Sai ya je ya kwana wuri kaza, ya yi waye ne, ya yi waye haka. Wani bin a mai da mutum kamar mahaukaci, kuma da hankalin shi. Duk sharrin 'yan sihiri ne, Allah ya tsare mu. Point ɗinmu na shida shine cewa ɗan uwa, idan ka san haka, wato ka san cewa ɗan sihiri ɗan sihiri ne, to bai fa halatta ka je inda yake ba, bai halatta ba a shari'ance a matsayinka na musulmi wanda kake so ka mutu ka shiga aljanna, ka nisance shi, domin illar da za ta faru idan ka je wurin shi, sai ka yi sallar kwana 40 ba a karɓa ba in ka je wurin ɗan sihiri. Sannan idan ko da za ka je ka gaskata abin da zai faɗa maka, to wannan kuma ka kafirce mu abin da aka sauka ma manzo sallallahu. Ba ni na faɗi ba, bari ku ji hadisi daga ɗaya daga cikin iyayen muminai, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa manzo sallallahu ya ce: "Man ata arrafan fasa alahu", wanda duk ya je ma ɗan sihiri ko ɗan rufa ido ko boka ko waye, duk suna ɗaukar kalmar arraf, kuna ganewa? Fasa alahu, ya tambaye, an shay'in, game da wani abu, annabi ya ce: "Lam tuqbal lahu salata 40 yawma", ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓa. Saboda me? Ya je wurin boka kawai ya tambaye shi. Anan ma bai gaskata shi ba, ya je ya tambaye shi, yana ga yana da amfani, ya zai iya mai wani abu, ya tambaye shi. Sai annabi ya ce: "Fa in saddaqahu", in ko har ya gaskata shi abin da ya gaya mai, sai annabi ya ce: "Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin", haƙiƙa ya kafirce ma abin da aka saukar ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To ya ƴan uwa, kowa ya san me aka saukar manzo? Shine Alqur'ani. Da ni da kai mun sani me aka saukar manzo, Qur'ani. To wanda ya kafirce mu Qur'ani, na sauran musulunci tare da shi? Ya jama'a, kun ga illar. In ya je wurin shi ya sallar kwana 40, yau sallar nan ko ta kwana ɗaya mutum ya ba karɓa ba, kuma ba cewa za ya rama ba fa, ya sake kwana 40 ya shi kenan, wai ya billah. Allah ya tsare mu.
Ya gaskata shi, ya kafirta. Yau nawa ne suke zuwa wurin bokaye su gaya musu ƙarerayin da za su gaya musu, kuma su gaskata su cikin al'ummar nan tamu? Ashe ka ga irin wannan ɗan haɗuwa da muke yi, ya kamata lallai a ba ta muhimmanci, kuma kai ma ka zama jakada. Duk inda za ka yaɗa ta, a WhatsApp ne za ka tura ma mutum 100, za ka tura mutum 50, a'a a Facebook ɗinka ne, a'a abokinka ne, memory ne za ka saya ka aika mashi, ya zama yadda za mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Idan har illa sihiri, har ka zuwa wurin 'yan sihiri ya kai ka rasa fa cikinmu, a me ya ba shi cikinmu wanda ya yi wato camfi ko aka yi masa camfi. Camfi shine ka camfi abu, gida ne ka camfai, wani abin hawanka ne ka camfai, wata unguwa ce ka camfe ta. Wannan camfe-camfen da ake, ba za ka bar abu ba, ka mai da shi ga Allah, sai ka ce kaza ke kaza. To wannan Annabi ya ce a daidai, wasu sun ce marfu, wasu sun ce hadisi mauqufi ne. To mu ma bar shi a matsayin mauqufi ɗin, cewa man taɗayyara aw tuɗayyara la, wanda duk yayi camfi ko aka yi masa, aw takahhana aw tukuhina la, ko yayi bokanci ko aka yi masa, aw sahara aw suhira la, ko yayi sihiri ko kuma shi yasa aka yi masa sihiri, yayi ma wani, ko kuma me suhira lahu, shi wato ainihin aw sahara yayi ma wani kenan, ko kuma suhira lahu yasa aka yi ma wani, to dukkan su wato ainihin Annabi ya ce laisa minna, ba shi cikinmu. Magana babba ce wannan. Duka mun kawo su ne hujja a matsayin cewa bai halatta ba a bayar ne kashe wannan dala, bai halatta ba yan uwa, in ka ji an ce wane malamin duba ne, wane ɗan tsibbu ne, wane boka ne, wance ya bori ce, wane ɗan kaza ne, to bai halatta ka je wurin shi ba, domin ka kauce mu wannan haɗarin. Haɗari ne babba, Allah ya tsare mu. Point ɗinmu na bakwai shine sihiri yana da wasu alamomi, alamomi da akan gane wato masu sihiri, yadda za ka iya gane wane yana ɗan sihiri ne koko. Malamai suka ce daga ciki, in ka shiga wurinsa, ka san farko suna fakiya ne da maganar magani, ba da magani, warkar da cututtuka. Su suna da cuta 100, waye ne dubu kaza kaza, duk ma kowane irin ciwo suna maganin sa. Ba ka suke cewa ba? Allah ji kan wani malamin mu yake cewa wallahi ana ɗaukar alhakin har aljanu. Kuma sannan wasu suna magana da bata dace ba. Yanzu za ka je wurin dokta na asibiti, ce maka shi yana ya san maganin kowace irin cuta, likitan haƙori ko likitan zuciya ko likitan ido ko duk kowane dai abi kan abin da ya yi, sai ka je wurin shi ce maka ya san maganin komai. Wannan daidai ne? Amma a cikin al'ummar mu, a kasanninmu, za ka ji sun baje koli, yana cewa ya san ko maganin ko yana da maganin kowace cuta. Kai kuma sai ka yadda, kana fama da wata cuta, sai a ce za a baka maganin da ba shi ne ba. To mu yi hattara. Daga cikin yadda za mu gane su, malamai suka ce idan ka shiga wurin shi ya ce maka ya san sunan babaka, kawai daga zuwa, kuma ya faɗa maka, kai ba ku taɓa haɗuwa ba, bai san daga, sai ya faɗa maka sunan babaka, ya ce to wannan ka tabbata yana mu'amala da aljanu, ka nisance shi, ƙarya yake, ɗan sihiri ne. Na biyu shine wato ya zama ainihin cewa amaraka Allah tadhkurallah, ya baka umarnin cewa maganin nan naka fa ba tadhkurallah, ya baka umarnin cewa maganin nan naka fa ba na addu'a ba ne. Ka san ma zai fito ya ce ma ba na zikiri ba ne. Eh, a'a, ba na abin, sai mun ɗau mataki a kan shi. To in ya fara gaya maka wannan, ko ya ce maka in za ka sha maganin kar ka ambaci sunan Allah, ba na samu ba, kar ka ambaci sunan Allah in za ka sha, to wannan ka tabbatar ɗan sihiri ne, ka nisance shi. Duk abin da za ka yi a ce kar ka faɗi sunan Allah, kar ka yi zikiri, to wannan ka nisance shi. Na uku malamai suka ce shine ko ya baka wato labarin wani abu na gaibi, kamar ya baka labarin inda ka zo daga wurin da kake, kai bai san garin ku ba, kuma ku taba haɗuwa ba, Ya gaya ma ga inda garinku yake, ga gidanka, ga ma sunan babanka, ga ya ta baka labarin abubuwa. To ka tabbatar ɗan sihiri ne, kuma yana mu'amala da aljanu shiɗanu. Ana samu ko ba a samu? Wata rana muna zaune da wani ɗan uwa, Allah ji kanshi, ya rasu, wani malami na. Sai wani bawan Allah yana zuwa wurin shi. To dama tsokana shi yake, ya san yana abubuwa irin wannan na sihirin. Sai wai shi kuɗi yake yi sababbi. Yake nan bawan Allah muna zaune da mu uku. Sai ya ɗebi ƙasa ya fara ni haka da kai, yana ni gyaɗa kai, yana matsa idanu, yana murza wannan hannu, yana murza zuwa can. Sai ga lokacin ₦5 ɗin nan tana sabuwa ta fito, sai ga ta a hannun shi tana ƙarau ƙarau, yana kakkaɓe ta. Kuna fahimta? Amma sai da ya riƙa wani mammatsa idanu, yana wani lillimshe su, yana wani haka, yana wani yana ya ɗan zuba ruwa da ƙasa ya mummurza, sai ga ₦5 ta fito a hannun shi. Sai yake tsokanar ya ce, to wannan zan iya kashe ta? Za ka bani je in kashe? Sai ya dariya. To kaga wannan menene ne don Allah? Sihiri ne, kuma yana mu'amala da shiɗanu. Ya aka yi ₦5 sabuwa ta zo a hannunsa yanzu? Kuma abubuwan da ya na lillimshe idanu da ƙyaƙyafta idanu, duk me yasa ya yi su? To kaga har ka ɗan sihiri, ‘yan uwa, akwai alamomi da zai yi a gabanka ka gane wannan ɗan sihiri ne. Malamai suka ce daga cikin yadda ake gane wannan ɗan sihiri ne shine ya baka takarda, a jikinta akwai rubutu. Rubutun nan kila Ayatul Kursiyu ce, ga ta a sama, amma a ƙasanta kuma sai a zo a yi wani hatimi. Kun san hatimi? Wani irin, sai a zo a yi wani hatimi. Kun san hatimi? Wani irin wani sakilin haka da za a yi, fo abin nan ko fo kwana, sai a zo a yi a ƙasa. Bayan yi sai ka ga an saka wasu harufa, ya ka ga wani harafi alifin tsaye zan kalkal, can sai a yi wawun, can sai a yi ba'un, can sai a yi ta'un, haka dai. Ko kuma a yi irin su arkam, can ka ga namba 2 irin ta Larabci, can ka ga namba 8 ta kallo ƙasa, nan namba 7 ta kalli sama. Kuna fahimta? To irin wannan rubutun, kai farko ga Ayatul Kursi kana ga kamar gaskiya ce, za a baka hatimi kenan. To in ka ga irin waɗannan abubuwan da nambobin da ba haɗe suke ba, to ka tabbatar yana mu'amala da aljanu na mutumin. Ka ƙyale Ayatul Kursi da ka gani a sama. Wannan rubutun na ƙasa da nambobin da ya rubuta maka da harufan da su yake mu'amala, yana magana da aljanu ko kuma yana shaɗancin da yake da aljanu. Shi ma ka nisance shi. Galibi da harkar kundi ake cewa da na almajirai gardawa, Allah ya ji kansu ya ji kanmu, har da abin nan ake gasa ake wa ya fi girman kundi. Idan na Malam Tukur ya fi girma, to ya fi daraja a cikin almajirai kenan. Hime mai fa za ka gan shi duk irin wannan abubuwa ne. Eh, wata ran wai wani ya ba da irin wannan harkar sihire sihirin, wai irin abin nan za a gwada abin nan kawai da menene bara, in an dako ka abin ba zai samu ba. Amma kun san inda aka je za a gwada? Ko in ƙyale ku da irin wannan labaran. Wato sihiri, yan uwa, ya yawa ne cikin al'ummar nan tamu. Wai an zo za a gwada a kan irin rumbu, irin kun san rumbu na da na ƙauye wanda ake mai abin a sama. To wai in ka saka hannunka a goce, in yayi ba zai duro ya datse maka hannu ba, in bai ba kuma sai ya taho ya datsa hannunka. To shi dan uwan dama bai imani da abin ba. To shi tsaye sihiri in ba kai imani ba baya sai kai. To da ya je ya ga fa an goto abu zai zo ya datse mai, sai ya cira hannu. To ya uwa, mu yi ma Allah godiya da fahimtar sunna, mu yi ma Allah godiya da fahimtar kyakkyawar aƙida. Daga sallah Allah azurta ka da aƙida, wallahi ka warke, ka huta, sai ka gaba abin da ke damun ka illa kada ka saba ma mahaliccinka subhanahu wata'ala. Na biyar da suka faɗi cikin alamomin, suka ce za ka ga in ka je kana magana da shi baya son ya ɗaga sauti, sai riƙa wani kus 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 kus. Munafiki bai da gaskiya. Ko da fa kai za ka nemi ya ɗaga sautin, sai ka ji ana magana can ƙasa ƙasa. Allah ya sauƙaƙe. Yanzu akwai wani abu da kafafen yaɗa labarai suke wai da sunan yaɗa al'adun Hausa. Wallahi maguzanci suke so su mai da mu maguzanci.
Wata tasha wai ko 24 wa take? Arewa 24. Za ka ga ana fim na maguzanci ne, amma an hausantar da shi. Mai hausantar da shi? Za ka ga mutum an ɗaukai gahi can ya tafi kan wani dutse, ya rasa yadda zai sauko, sai ya kira aljani, sai aljanin ya sauko da shi. Kuna fahimta? Ga mutum can ya shiga tsakiyar ruwa, ya rasa yadda zai fito, sai ya kira aljani, ya aljanin ya sai ya fito da shi, sai ya kama shi ya fito da shi. Sai a nuna ga mutum an zo masu magani sun mai, amma magani ne na sihiri na aljanu, ya warke. Duk wannan fina-finai da ake nuna, 'yan uwa, ana so ne nan da shekara 50 ba mu waye ba, 'ya'yanmu su koma su riƙa jin aljani na da tasiri. Abinda da can ake na maguzanci, duk ba magujan duniya ya yarda da akwai dodo, akwai waye, akwai waye, bai yarda da Allah ke yi shi ke yi. Kuna fahimta? To wannan tashoshi yanzu ai hattara da su, ba abin da suke koya mana ban da shari. To za ka ga a fim ɗin duk ana nuna irin wannan, an zo wurin shi yana kus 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 da wani ɗan ƙoƙo a gaban shi nan, da wasu 'yan tsakoyi can, da ana magana shi baya ɗaga baki ya magana. To wannan ka tabbatar ɗan sihiri ne, ɗan uwa, ka nisance shi, ba ka ba shi, domin alama ce ta sihiri, ka gane can. Daga cikin malamai suka ce za ka ga cewa wato yana ƙaurace ma mutane, ko kuma a'a, zai umarce ka kai kanka cewa za a baka maganin nan ka je ka gwada, amma da sharaɗi sai ka ƙaurace ma mutane. Za ka ƙaurace ka shiga wani ɗaki, nan ma abinci ne a riƙa kawo maka, amma kar ka shiga jama'a, kuma ɗakin ya zama mai duhu wanda rana ba ta shiga, in daidai in ɗan leƙa za ta kaɗan, amma kar a aje kauri ko kwana 40 ko wasu 'yan kwanaki. To kaga a matsayinka na musulmi, ko kwana ɗaya aka raba ka da jama'a, me ya faru kenan? Ha? Zahiri me aka raba ka da shi? Sallar jam'i. Kaga sallar asuba baka shigo jama'a ba kai da kai, azahar, la'asar, magariba, isha. To balle a baka kwana 40, magani ne za a baka zaka, amma za a ce to zaka ƙaurace ma mutane na lokaci kaza. Wannan duk wanda ya baka wannan, ka tabbatar ɗan sihiri ne, kuma yana mu'amala da aljanu, so yake ya je ya sassaƙe addininka. Domin duk wanda aka raba shi da mutane, me yasa ake cewa sufa yasa da ake abin da ake ce ma halwa, za a raba ka da jama'a, a je a saka ka je a baka zikiri kwana kaza. Ai da harka ce ta me raba mutane da addini. Allah ya tsare mu. Alama ta bakwai da suke faɗi shine wani lokacin za ka ga cewa mara lafiya an kai shi wurin ɗan sihiri, sai ya ce to zan ba shi magani, amma fa zai nisanci taɓa ruwa. Taɓa ruwa, kaga sai taimama kenan ko me? To ba zai ba haya ba, ba zai ba wali ba, zai yi, amma duk waɗannan sai a ce a'a, sai dai ya riƙa kadda ya amfani da ruwa, a ba shi wasu kwanaki ma'adudai ko kwana 10 ko kaza. To wannan ka tabbatar ɗan sihiri ne. Ko malamai suka ce wannan ɗan sihirin yana da alaƙa da aljanu, kuma aljanu ma kafirai. Duk wanda ka je wurin shi ka je ya ce maka kar kai taɓa ruwa, to yana so kar kai alwala kenan. Daga rashin alwala ka gama ana kar kai sallah kenan ko? To waɗannan kusan alamomi da ake gane harkar sihiri. Akwai wanda kila za ku ƙara mana. Akwai wani ɗan uwa da suka je wurin wani mai ba da sihiri, ɗan sihiri, shi ma da ya je ya ce masu to za ku kawo kaji guda 5 za a yanka a yi sadaka da su. To in an yankan, wa zai ci naman kenan? Shi? Kuma jinin da za a yanka fi sabilillahi ne za a yanka ko kuwa wani abu za a yanka ma? Sannan ya ce layar da zai ba za a je a sami katon dutse wanda sai an tari za a mirgina shi, sannan a je a saka ta a danne. To duk wannan harka ce ta sihiri, suna nan da yawa, Allah ya tsare mu. Point ɗinmu na takwas, ‘yan uwa, shine yana daga cikin sabubban yawaitar 'yan sihiri a ban ƙasa a cikin al'umma shine raunin imani. Duk abin da ke sababa wannan, wallahi billahi raunin imani ne. Wanda Allah ya azurta da aƙida da tauhidi, ba shi ba ɗan sihiri, ba abin da ya haɗa ka da shi, ba ruwanka da shi. Da rashin dogaro da Allah, wanda ya dogara da Allah, wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu, Allah ya isan maka.
Kuna ganewa? Duk abin da ya ja ake ta harkar sihirin nan, da 'yan siyasanmu, da masu mulkinmu, da masu kuɗinmu, da waye ɗinmu, da marasa lafiyarmu, harka ce ta rashin gangararren imani. Idan akwai lafiyayyen imani, ba abin da zai sa ka je wurin wanda yake mu'amala da aljanu, yake mu'amala da aljanu, yake mu'amala da najasa. Me ya haɗa ka da shi? Kai tsaftatacce wanda aƙalla kullum za ka alwala sau 5, za ka kalli gabas ka yi sallah, za ka yi sujada, za ka roƙi Allah. Me ya haɗa ka da ƙazami lalatacce? Akwai ƙazami sama da ɗan sihiri, yan uwa? Akwai ƙazami? To abin da ke ba mu mamaki, irin musakkafunan mu yau, wato intellectual da muke da su, 'yan bokon mu da suke harka da sihiri. Wai kana kawaye amma kuma kana harka da 'yan sihiri. To ina wayewa take? Ina wayewa? Kana cewa kai ka waye, kai waye, amma kuma kana mu'amala da aljanu da shidanu. Mai hattara, yan uwa. Daga cikin alamomi malamai suka ce shine zurfafawa da wuce gona da iri wajen son duniya da ƙawarta da son matsayinta. Shi yasa da ne mana misali na ce ina ji ni dai ban taba ji ba ce ga wani wane ya wane sihiri saboda ya cika bin Allah. Ko kun taba ji? Sai dai magana duniya ita take haɗawa, kasuwa, neman aure, wa duk shine kawai. Amma haka kawai sai dai ka ji an kashe mutum. Allah ya ji kamalamin ma'an Jafar, Allah aka zo aka harbe shi. Ai kaga an harbe shi ne ba saboda ya haɗa neman aure da wani ba, ba kasuwa ya haɗa da wani ba, ko ba kujerar siyasa yake nema ba, babu. Kawai an kashe shi ne saboda zalunci, kawai sai aka kashe shi. Kuna fahimta da kyau? Duk wani abu na duniya shi ke haɗa sihiri. Yanzu duk abin da ake kajanci, a kawo nonon mace, a kawo azzakarin namiji, a kawo ido, a je a kwakulo idanun yarinya jaririya, a je a ciro kaza, dan Allah duk lahira ake nema da su? Duk harka sihiri ne fa. Shaidani ne zai ce za a haɗa maganin amma sai an kawo kaza. Shi kuma wanda yake ya riga ya ɓata ba zai ba sai ya tafi yayi. Ba za a ciro idon yarinya ba sai an kashe ta, ba za a ciro nonanta ba, farjin shi ba za a yanko ba, ko kan shi ko ina ne, sai an je ga kashe shi. To duk wannan ne zarmawa ne wajen neman duniya. Allah ya tsare mu. Hakan nan kamar yadda na fara faɗi ɗazu, daga cikin abin da ke ja mana yau sihiri ya yaɗu, wasu kafafen yaɗa labarai da suke taimakawa wajen yaɗa fitina. Kafafen yaɗa labaranmu na yanzu suna taimakawa. Za ka ga an zo ana tallata ɗan sihiri, da babu, amma yanzu fili za ka ji ana tallata shi da sunan magunguna, yana waye ne, yana harka aljanu, yana duk ƙarya tsiya. Ɗan sihiri ne tantiri, amma sai ka ji ya biya gidan rediyo, musamman irin tunda gidan rediyo yanzu commercial ne, kuɗi suke nema. Ya biya awa guda yana tallata sihirinsa, ga inda yake, ya buɗe branch kaza, ya buɗe kaza, ya haka ake ta yi. Sannan ga wannan tashoshin su kuma da suke fina-finai da sunan wai raye harshen Hausa, su fassaro maguzancin Indiya, masu bautar farjin shanu, masu bautar shanu, masu bautar shaidanu, su za a ɗauko fina-finansu a fassara da Hausa, a zo ana kawo mana, wanda ƙarshe maguzanci suke koyarwa. Saboda haka abubuwan da suke sababa yaɗuwar sihiri suna da yawa, kaɗan daga cikin su kenan. Point ɗinmu na tara shine mu sani, wato duk inda ɗan sihiri yake, ka san shi ko muka san shi, abin da ya kamata a isan ma hukumar da take kula da wannan ɓangaren. Kamar mu a Kano ana cewa Hizba. Inda za ka sami ɗan sihiri da yake ƙarara na halakar da mutane, to kai reporting ɗin Hizba. To a nan Kaduna ina jin ai akwai Hizba ko? Kuma suna ɗaukar mataki. Bai abin da ke cikin yake daga cikin cutar al'ummarmu yau, wani yanayi muke ciki, wai kowa abin da ya ga dama. Kar wai ka shiga harkar wane, kar ka shiga maganar wane, wannan ba daidai ba ne. An ga mutum yana cuta a unguwa, an ga mace tana ta baje kolin ta na cutar da al'umma da halaka su, sai kuma ku taru ku batta? Ai kamar harkoki ne na yara da ake ɓata tarbiyyar sa unguwa. A zuwa ce an buɗe gidan kallace-kallace da fina-finai wanda yara za su kai har dare, 'yan unguwa suna gani, ba za su taru su hana ba. Shi wanda ya buɗe zai ce neman kuɗin shi yake yi, ya ji ya yi rijista, an ba shi dama. Ku kuma yan unguwa da za ku taru ku ce ba ku yadda ba, zai ɓata muku tarbiyyar yaran unguwa, ya ɗauka ya kai wata unguwar. Na tabbata kuka haɗu kai ƙara, in an ba shi izinin za a janye, kuma za a ba shi umarni ya kai inda yake so. To amma yau matsalar al'ummar mu, society yau da muke rayuwa, an zauna kara zube.
Wai kakke magana a tsane ka, kar a dame ku, kar a ce kai ka cika fitina. Shi duk inda ba za a haɗa kai ba, to za a cuta. Da za a haɗu ga ɗan sihiri ya baje kolin shi yana cutar da al'umma, ana ta layi, jahilai na zuwa ana da sunan kaza kaza, ku haɗa kai a yi bincike, a tabbatar, a yi reporting ɗin shi don a kau da sharri a cikin al'umma, domin barinsa abin da zai haifa shine mai ɓata al'umma da rusa ta. Saboda haka muddin an ga sifofin nan da muka faɗi, to ya kamata al'umma su haɗa kai a matakin anguwa ne, a matakin wani yanki ne, local government ne, ku haɗa kai ku reporting ɗinsa. Kila ce ai nan Najeriya ce, kowa ya abin da ya ga dama, akwai freedom, akwai yanci, akwai ba ruwanka na magana. Ku haɗa kai, ba ruwanku, ku kau da duk abin da zai ɓata muku al'umma ku. Saboda me? Yan sihiri ana gane su, yan uwa, kamar yadda muka ji da nassi na Alkur'ani. Saboda haka lalle lalle mu nisanci wannan, a mu san yadda za mu hana su kai. To a ƙarƙashin wannan, a mu a nan ƙasar da ana shari'a, sai mu ce an kai shi wurin inda aka kai shi, to a bincike, in an tabbatar da sihirin yake yi, to za a nemi ya tuba. In ya tuba shikenan, Allah ya gafarta mai, ya dawo musulmi, shikenan. Amma bai tuba ba, hukuncinsa shine a felle mashi kai, a datse masa kai, don ka a bar shi ban ƙasa yana ɓanna a ban ƙasa. Kun fahimta da kyau? Wata rana a Madina muna zaune a masallacin Manzo sallallahu, ya gani mutum ya zo ya baje irin wannan kundi ɗin, kundi da irin wannan hatimai ɗin, yana ta dubawa, ko mutumin Pakistan ne ko ina ne. Zuwa can sai ga askar guda uku sun tsaya kan shi, suka tambaye me yake kaza kaza, ba wani amsa. Suka ce tattara, ya kulle, ya tattara, suka kama aka waje da shi. Kaga zuwa za a bincike, in ya tabbata dan sihiri ne, ba za su bashi ba a ƙasar su. Ba wani ɗan sihiri ƙarara da zai baje kolin sihiri a Saudiya har yanzu a bashi, sai dai a ɓoye. Da akwai mutanenmu suna zuwa a ɓoye suna yi ko? To dai abin da kake a ɓoye na ai sai dai Allah. Kuma zamanin Annabi ma munafukai ba sun yi munafunci ba, amma ƙarara. To haka ya kamata a ƙasar nan, da duk wani wanda zai zo ya hargitsa mana ƙasa, to wallahi kamata ya a tare a yi maganin shi, a yi maganin shi, a kau da shi, domin barinsa a ban ƙasa shari ne. Kaga lokacin sadda ake shari'a, an samu cewa shi ɗan sihiri ba a ƙyale shi. Akwai abin da aka samu lokacin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa a lokacinsa, wato cewa duk inda aka ga ɗan sihiri to lallai a kashe shi, duk wani mai sihiri da shi kuma wato su masu sihiri a kashe su. Haka Umar ya ce a cikin hadisin ne zuciyar Sunan Abi Dawuda. Haka nan Hafsa iyarsa, Allah ya ƙara mata yarda, aka ce wata kuyangarta ta yi sihiri a lokacin, ta ce a kama ta a kashe ta, kuma haka aka yi, aka kashe ta. To kaga hukuncin ɗan sihiri da ana shari'a musulunci kashe shi ake, ba a ƙyale shi a ban ƙasa. Kun gane da kyau? To amma mu nan ƙasar, tunda ba a shari'ar, aƙalla dai a kama shi a kai shi inda za tuhumai, kuma ku ku haɗa kai 'yan wurin ku ce ku ba ku son zaman shi, shikenan ya tashi ya san inda zai nufa daga nan, ya tafi can inda ba zai cutar da kowa ba. Allah ya tsare mu. Point ɗinmu na kusa da na ƙarshe, alhamdulillah, shine hanyoyi na shari'a da ta shimfiɗa wanda ake samar da kariya daga sharrin 'yan sihiri. Sharrin sihiri da 'yan sihiri, shari'a musulunci ta ba da abin da ake kira rigakafi, wanda Bahaushe ke ce ma yafi magani. Rigakafi ya fi magani. Kullum alhamdulillah, Allah mun gode maka. Shaidanu irin na aljanu da ba ma ganin su, ka san abokin gaba da kake gani ma ga ka gashi ya ka kare da shi, balle wanda baka gani. To amma Allah da ikon sai Allah ya ba mu wata katanga da wata kariya, duk da ba ma ganin su, muddin za mu samar da wannan katangar, wallahi Allah zai mana maganin su. Na farko shine isti'aza billah, neman tsari da Allah. Wannan abu ne da Qur'ani ya shiryar da mu. Allah maɗaukaki na cewa wa in ma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'iz billahi. Ko duk sadda mai fisga ya fisge ka daga cikin shaidanu, to nemi tsari da Allah. Wani ya zo ya ce da Allah akwai kaza kaza, abubuwan nan yanzu kaga kasuwan nan ba ta tafiya, Alhaji ka zo da Allah, abubuwan sai da addu'a, ni ina da malami. To wannan fa ne ma yake zaka ba, ina da malami, ka zo, abubuwan nan kasuwan nan ta yi cik. Wannan shaidani ne na ma yake jaka. To ta yi cik, ya gaya maka roƙi Allah mana ya buɗa.
Ba Allah ne da ya buɗa ta bai zama ba shi zaka roƙa ya buɗa ba? Ko ba haka ake ba ne? Ka san haka ake a wani ne ɗan uwanka mutum shine zai zo. Abubuwan nan yanzu dai sai ana kila an sa maka hannu ne. Ka zo mu je, ina da malami. Ba fa mai koya mai alwala ba, ba mai koya mai tsarki ba. To wannan da yake gaya maka nan, nemi tsari da Allah. Shaiɗan ne, kar ka saurare shi. Na biyu, malamai suka ce shine yawaita zikiri da dawwama akan ɗa'a ga Allah da tsayawa kyam akan hanyar Allah da hanyoyi na alkhairi da bijire ma abubuwa na haramun da mummunanan ayyuka, manya-manyan zunubai ka nisance su. In dai za ka yi tawaita zikiri ka dawwama akan shi, to lallai insha Allahu Allah zai tsare ka daga sharrin 'yan sihiri da masu sihiri da ma duk wasu masu fitina kamar da muka faɗi ɗazu. An fahimta? Wannan ana so ka yadda da wannan har zuciyarka, ka yadda zikiri da za ka yi ta yi na safe, na maraice, shiga gida, fita gida, na tafiya, na ina kwanciya, in ka duk ka kiyaye su, to wallahi Allah zai tsare ka daga sharrin duk masu sharri duk inda suke. An gane wannan? Saboda haka sai ka sami littattafai na irin wannan zikirin kamar Hisnul Muslim, ɗan ƙarami ne da aka yi. Al'askar na Imamu Nawawi ƙato ne, in ka same shi ɗan ƙarami ne, an fassara shi da Hausa da Turanci da waye daban-daban, sai ka karanta, zai taimaka maka. Na uku, malamai suka ce yawaita karatun Alƙur'ani da yawaita wato zikirai na safe, na maraice, da kiyaye da Ayatul Kursi da karanta mu'awwazataini, Falaki da Nasu kenan, da Qul Huwallahu. Waɗannan duka in kana kiyaye su, wallahi ɗan sihiri ba yadda iya da kai, ba yadda iya da kai. Manzo sallallahu an sauka mai da mu'awwazataini, tun da aka sauka mai da su ba ruwan shi. Da har mai gadi gare, mai gadi ya kama gaban shi, saboda waɗannan surorin Ayatul Kursi, in dai zaka karanta su da istihdaril qalb, ba karantawa ba kama san me kake ba. Ka san haka wasu ke ko? Ni na kwanta na Ayatul Kursi amma ina ta mafarke mafarki. To baka karanta da istihdarul qalb ba. Ka karanta kana mai halarto abin da ke cikin ayar. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha', wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal. Ka karanta zuwa ƙarshe da ihdarul qalb ka kwanta, sun ishe ka. Hakan nan qul huwallahu, Falaki, Nasi, zaka kwanta bacci safe da maraice bayan sallolin ka biyar. Ba ka san wasu da an sallame sallah tsagam sai ga mutum ya tashi tsagam kamar ana tsikarin shi, ba zai zauna askar nan. Ina jin kuna da su ko ga su a rubuce ga su nan, in ka zauna minti 10 ya ishe ka ka karanta su. Amma daga mutum ina wai da aka ce abin da aka ce su malami ina limanci, kai ya waiwayo ya ce a karanta Falaki kafa kaza, Nasi kafa, wannan aka hana shi ba, amma ba ce aka yi kowa kai ya zauna ya addu'a shi ba, da an sallame kowa ya fice, ko haka aka ce? Da sunnar ta zo haka ta ce da an sallame kowa ya fice? A malam ne aka ce ba a ba shi daman shi zai jagorancin addu'a al'umma ba, dan bai san bukatunmu ba. Ya yi tashi in yi tawa kai taka. Kuma aka nuna mana irin wacce annabi yake, wanda addu'o'i ne gamsassu haɗaɗɗu, amma sai ka ga mutum da an yi tsagam ya tashi ya tafiya shi. Shi yasa ake ta fama da Allahu. Akwai ayoyi da suka zo da hadisai da suke mana bayanin falalar zikiri, musamman Ayatul Kursiyu. Manzo sallallahu yake cewa wanda duk ya karanta ta, lam yazal alaihi min Allah hafiza, ba zai gushe ba yana da wani na musamman mai bashi kariya daga Allah. Duk inda yake Allah na kare ka kenan. Haka nan shaidan kuma ba zai kusanto shi ba a wannan yinin nashi. Kun gane da kyau? To duk wanda ya kiyaye shi ma Allah zai kiyaye shi. Muraja a wannan littafi na shi Hisnul Muslim. A shafinmu na ƙarshe, daga cikin abubuwan da suke taimaka kariya, rigakafi muke faɗi ko, jin tsoron Allah da nisanta hane-hanensa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kiyaye shi. Kuma ya taƙi Allah ya ji Allahu makharajan wa rizquhu min haythu la yahtasib. Na biyar shine dogaro da Allah, 'yan uwa. Dogaro da Allah, wa man tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah din zai isa masa. Sannan na huɗu ko na shida shine tsantsar tuba ga Allah. In ka san kana da wani Wato laifi tsakaninka da mahalicci, to ka je ka zauna ka tuba, kai kuka, tuba irin wanda mai ahlari ya faɗi, nadama abin da kai na baya, kana nadama, ba za ka ƙara koma mashi ba har abada, nan take ka bar abin. To wannan insha Allahu Allah zai tsare ka daga fitinar shedan da yan barandansa. Saboda me? Allah cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Mafi yawa yawan abin da ke samun ku na fitintunu da musiba, abin da hannayenku ne suke jawo muku. Saboda haka sai mu kiyaye. Na bakwai, yan uwa, malamai suka ce as-sadaqatu wal ihsan, yin sadaka da yin ihsani yana da tasiri mai girma wajen tunkuɗa bala'i da tunkuɗa sihiri da hasada. Mammako da yau ake fama da shi da rowa na ɗaya daga cikin abin da ke sa shaidanu suke tasiri akan al'umma. Da masu kuɗin da, mai arzikin da, na ƙauye ne na birni, da wahala ya san iya mutanen da ke cin arzikinsa. Abincin gidansa an dafa, ba zai iya sanin iya mutum nawa suka ci ba. Kullum za a dafa, wasu baƙi za su zo, wasu za su, haka za a ta har ya mutu. Arzikin da haka yake. Yasa sai ga Allah ya kare shi daga hasadan masu hasada, daga sihirin masu sihiri. Amma yau arziki ka ce kai kaɗai za ka ci, kowa ka hana shi, rowa da rashin sadaka da rashin miƙawa, dole 'yan hasada su baibaye ka, dole 'yan sihiri su ta yi, dole maƙiya su maka yawa ta ko'ina. To sadaka tana cikin abin da ke taimakawa Allah ya kare ka. Abu na ƙarshe cikin waɗannan wiƙaya ɗin, kariya, shine yin amfani da magunguna na shari'a wanda shari'a ta yarda da su, likitoci suka tabbatar, musulmi su ma suna taimakawa. Akwai magunguna da ake bincike aka tabbatar su ma suna taimakawa. Allah yakan ba da kariya daga sharrin masu sharri insha Allah. Sai point ɗinmu na 11 shine na ƙarshe, cewa ba fata ba, Allah ya tsare mu, Allah ya jarabci wani bawa a yi masa sihiri, to ya zai yi? Abinda malamai suka faɗi shine ba a maganin sihiri da sihiri. An maka sihiri, kai kuma ka ce ka tafi wurin ɗan sihiri shi zai ma magani. A'a, ana magani ne da me? Da abin da Allah ya ce a yi, ayin Ƙur'ani da hadisai na manzo sallam, da su ake magance sihiri. Shi yasa da farko abin da ake so in Allah ya jarabci bawa da wannan, ya ƙudirce cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya kaddara masa, dama zai same shi kuma sai da izinin Allah. Allah yana iya jarabtar bawa dukkan abin da za ka yi. Ba mun jin zama annabi sihiri ba, annabi na addu'a, shi aka saukan ma komai, amma gashi ba Yahuda ya mai sihiri, kuma aka nuna ya nuna ya mai tasiri, amma kuma mai yayi an zo an mashi ruqiya kuma ya warke. Ashe kenan kai ma duk da addu'a ka da komai, in Allah ya so ya girmama ladanka ya jarabce ka, sai ya jarabce ka wannan ai makan kuma ya maka tasiri. To ya za ka yi? Shine farko ka yadda cewa ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Wan yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Duk bawa idan wani abu na cuta ya shafe shi, to ba fa wanda zai yaye masa sai Allah ɗin. Na biyu shine ka sani cewa ana magance sihiri ne da karatun Alƙur'ani, sannan da kuma me? Tadabburinsa. Ba karanta shi zi ba ka san me ake faɗi ba, a'a, sai zana wannan sai a ce je ya sa a yi mai sauka, har wai yanzu ma maganar 1000 ake yi, za a yi mai sauka kafa 1000, har ma kwangilar sauka ake ɗaukowa. Ya je ya karɓo kwangila, za a yi mai sauka Ƙur'ani sau kaza, sai zo ya tattara gardawa, sai ya ɗan yayyafa masa abin da ya karɓo, shi kuma sai ya soke sauran cikin ajihu. Wannan ba daidai ba ne yan uwa, ba sunna bace ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai za ka karanta Qur'ani da kanka, ko kuma ka ba da sadaka ka zo mai karanta ka bashi, kai ka san me kake nema tawassuli wurin Allah. Kana iya tawassuli da sadakarka, ba sai ka sharɗanta mai kai man sauka kaza ba saboda kaza da kaza. A'a, kai dai ba shi bawan Allah ne mai karatun Qur'ani, mai makarantar Qur'ani ne, mai kaza kaza, ba shi sadaka ka wuce kai tafiyar ka. Amma ka sa mai sharaɗi, za ka yi man sauka kafa kaza, shi kuma ya ce to za a tattara gardawa, sai ka je rare ana juya takarda dan nan, sai a ce an yi sauka 1000, an yi kaza, kuma ƙarya ne, ko ɗaya ba a yi ba. Su ma sun iya damfara, Allah ya tsare mu. To babu kyau, ba irin wannan ba, karatun Qur'ani da tadabburinsa da kuma aiki da Qur'ani ɗin. Domin Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un wa rahmatul lil mu'minin. Muna sassaukar da abin da yake na Qur'ani Domin ya zama a cikinsa akwai waraka, ya kuma zama rahama ga muminai, waraka daga kafirci da munafunci da fasikanci, sannan waraka daga cututtuka da ka iya samun ɗan adam, duk ana samun cikin Alƙur'ani, ya zama rahama kuma ga muminai, domin me zai zama sababin shigar su aljanna. Yayan uwa, a wannan za mu ga a wannan zamanin namu da dama an bijire ma Ƙur'ani, ba a neman waraka ta fuskar shi. Sai ga mutum cuta ta samu ya tafi ya ce shi za shi ai mai kaza, za shi ba ruwan shi da Ƙur'ani. Ba daidai ba ne. Kai da kanka za ka zauna ka ɗau Ƙur'ani ka karanta. Alhamdulillahi, yan uwa, ana karatu, amma har yanzu muka dubi population ɗin, ka auna da masu yi da wanda ba su yi, har yau da sauran matsala. Saboda haka su malam suna da sauran aiki, jawo al'umma musu dawo mu Ƙur'ani. Saboda haka karanta Alƙur'ani, sannan da tofa shi ko a ruwa ko a yi a gaban ruwa ɗin, a gama a ba wanda larurar ta samu ya sha ya shafa, duk ana yin wannan da sunan waraka, da kuma fitar da abin da ya shige shi na sihiri, duk ana yi ga shi wanda sihirin ya same su da izinin Allah. Na uku, malamai suka ce shine wanda sihiri aka yi masa sihiri kuma ya same shi, to za a yi mai ruqya shar'iyya ne. Ruqya shar'iyya yanzu ba ita za mu yi ba, kuma ba lokacin yin ta ba ne. Sai ku sami wanda suke da takhassusi a kai, suna da littattafai da bayanai yadda ake yin ta. Amma dai a dunkule, karanta Alƙur'ani ne da wasu ayoyi da wasu azkar da wasu addu'o'i waɗanda suka tabbata manzo sallam ya yi, sai a tofa mashi mara lafiyan, ko a tofa a ruwa, ko a yi gaban ruwa ɗin a bashi ya sha ya wanka. Duka hanyoyi ne wanda akan yi domin a sami waraka daga wanda aka same shi da lurura ta an masa sihiri. Sai dai malamai sun sa sharaɗi, ba kowa ne yake zama mai ruƙiya ba. Sharaɗi masu sauƙin ji. Ka san sadda abin ya zo sai aka ɗauka kamar yayi ne, ko kowa da an kama zai ruƙiya. Amma da aka fara, da an zo wani, da an zo aljani ya fara marmar marmar, sai ka ga ko da dama wasu ya suka tattara suka watsar. Ba dariya ku bari gani ina dariya, ba wai ina yi ne a matsayin ko abin nan ba ko. Wallahi abin sanda aka zo zaka wani dan uwa aka zo za a rukiya, da aka fara aljani ya bijiro, shi ma kafan shi sai ta fara karkar karkar, kafin ka ce wani lokaci ya gudu. To kaga inda wannan matsala, kaka ce za ka rukiya dan uwa. Kun gane? Akwai problem ga sunan guda uku malamai suka faɗa mana. Na farko dai ta kasance da Ƙur'ani da hadisai da zance wanda yake mai amfani, wanda ya dace da sunna da kuma Ƙur'ani. Na biyu, ya kasance da lugar Larabci. Eh, za ka iya karanto azkar ɗin nan da ayoyin nan na cikin Ƙur'ani da Larabci. Na uku, malamai suka ce ya kasance kai mai yin zuciyarka tana ta'allake da Ubangiji subhanahu ta'ala. Eh, kuma da yadda cewa shine zai warkar, ba kai ba, ba kai mai yin wannan ruƙiya ɗin ba. Zuciyarka ta na ta'allake da Allah, ba wai ce a'a ni da nake ruƙe ni ne zan warkar da shi. A'a, yana kana yi kana jin ba mai warkarwa sai Allah, kana tawadu'u kuma ka yadda Allah ɗin shi zai yi. Akwai littattafai da yawa da suka yi bayani akan wannan. Akwai wani littafi mai suna Alfatawa Zahabiyya fi Ruqa Shar'iyya na Khalid Aljuraisi. In ka koma za ka ga cikakkun bayanai da nau'o'in ruqiya da nau'o'in masu da yadda ake ma kowane za ka gani. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai. Ku yi haƙuri na tsawaita muku, duk da na ce dama dan abin.